Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Salamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. A wannan da kuke ganin su da daloli a hannunsu, su ne wanda wani ɗan siyasa mai suna Santomi ya ba su daloli a kan su je su ci mutuncin wata yarinya mai suna Fadila Abubakar.
Don gusun uwarki. Eh? Don gusun uwarki ke? Satomi abun wasa ne a garin nan? Kai? Don gusun uwarki.
Ki ya ci uwarki ma Satomi ya ci uwarki ba jiya. Duk wanda za ki kira da hankali ba za a kashe ki ba.
Salamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. A wannan da kuke ganin su da daloli a hannunsu, su ne wanda wani ɗan siyasa mai suna Santomi ya ba su daloli a kan su je su ci mutuncin wata yarinya mai suna Fadila Abubakar. Yarinyar nan ta faɗi ra'ayinta. Harkar siyasa ne, yau idan ka fito siyasa wani ma sheri zai ma. So kuma mu siyasa ce, in dai ka fito kowa yana da ra'ayin da zai iya faɗin ra'ayi a kan. In mutum ya ga dama zai iya fitowa social media ya ce ku zaɓuwa ne. So ina ruwanka kai? In ka yarda da kanka kai shiru, ka tsaya ka zira sarauta Allah ido. So ta faɗi ra'ayinta a social media, sun bi ta har shagonta, sun ci mutuncinta. Na san da dama mutane sun ga bidiyon nan. So ni a nan magana nake so in yi a nan shine ya kamata a nemo wa'annan da suka dake wannan yarinya. Me taimako? Me taimako don ta yi posting ta ce ba ta son dan siyasa? Shi yanzu kai yanzu dan siyasa, kai yanzu Satomi, a haka kake so mutanen Maiduguri su zaɓe ka? Kan ma ka sare. Dama yan manuniya, dama mun ce yan manuniya za ta nuna a 2023. Muna nan mun kasa mun tsare. Yawa, muna nan mun kasa mun tsare. So maganar zaɓe ma yan Maiduguri ba za su zaɓe ka ba. Kama cin rai. Yawa, idan aka zaɓe ka kuna ɗaya daga cikin wanda kuke kiwon yan ta'adda a cikin Najeriya, a Northern Najeriya, da ƙarshe su zo su ringa wulaƙanta mutane, suna kashe 'yan mutane. So ba za ma a zaɓe ka ba, ba za mu zaɓe ka ba, ma son ka. Yawwa, ka kwashe ina ka ina ka ma, gwara ma ka haƙura, domin ko ka fito a 20 ba mai zaɓar ka. Yawwa, kuma ya kamata hukuma, muna kira ga mai girma, yawwa, Zulum, kana ɗaya daga cikin wanda muke alfahari da kai a arewa. Muna sa ran insha Allah wata rana sai ka zama shugaban ƙasa a Najeriya gaba ɗaya saboda adalcinka. Dan Allah, ba dan mu ba, muna roƙonka ka taimaka saboda Allah, ka sa a nemo wa'annan da suka yi wannan yarinyar wulaƙanci, a hukunta su daidai da abin da suka yi, yanda ba za su ƙara ba gobe. Dala da aka baku a nan duniya za ku kashe ta ba, a nan za ku kashe ta. Abin da kuka kyauta ba, sun je sun ruguza mata, tana sai da abinci, sun lalata mata shago, sun ruguza ta gaba ɗaya shagon ta, an mata wulakanci. Kowa da ya ga irin dukan da suka mata. Mace ce fa, mace ce fa. Ku kuna kiran kanku yan daba, ku je ku in za ku yi daba ma ku yi tsakanin maza da maza mana, sai akan mace ake nuna daba? Kun ba mu kunya wallahi, wallahi tallahi kun ba mu kunya. Mun san mutanen Maiduguri suna da mugun mugun kawaici da mutunci, amma ku kuna so ku zo ku zuba mu, wallahi ba ku isa ba to. Yawwa, so muna kira ga mai girma a taimaka a nemo wa'annan mutanen a hukunta su daidai da abin da suka aikata, domin wannan sun ci mutuncin wannan yarinya, ba abin da ta yi musu fa. Tana ba su haƙuri amma dukanta suke. Ta yi posting, to in ta yi posting sheme ne? Ita bata isa ta hana a zaɓe shi ba idan ya yarda da kanshi, idan ya aikata abin alkhairi, in ya aikata abin da za a zaɓe shi. Amma a haka dai, a haka dai gashi duniya ta nuna. Dama mun ce yan manuniya za ta nuna, so yan manuniya ta nuna. Maganar zaɓe, ba za mu zaɓe ka ba. Yawwa, ba za mu zaɓe ka ba. Kuma insha Allah, in Allah ya so ya yarda, ku da kuka mata wannan wulakancin, ku ma za ku gani a kwanakin tuwonku, domin kun fi ƙarfinta. To ai ba ku fi ƙarfin hukuma ba, yawwa, kuma ba ku fi ƙarfin Ubangiji ba. Yawwa, Allah Ubangiji bi mata haƙinta. Kuma mun tabbata yanzu 'yan sanda suna ƙoƙari, mun san, mun tabbata 'yan sanda idan kuka je hannun hukuma, wallahi tallahi sai an hukunta ku, saboda 'yan sandan Najeriya yanzu aiki suke tsakaninsu da Allah, aiki suke tukuru. Kuma dan Allah ina roƙon ku jama'a, duk wanda ga bidiyon nan, dan Allah ai ta share din shi a Facebook, ai ta share din shi har sai ya je kunnan mai girma gwamnan jihar Borno. Mun san mutanen Maiduguri suna da adalci. So a wannan karan ba a yi adalci ba, wa'annan ba su da adalci, ba ku daga cikin mutane, ku ba ma 'yan Maiduguri bane ba, wa'annan ba 'yan Maiduguri, wallahi wannan da yanda ake zuwa suka yi, kuna dukan mace haka, kuna cin zalunta, me ta muku? Dan Allah ku share din bidiyon nan yadda zai tafi hakkunan gwamna ya ga wannan bidiyon.
Eh? Don gusun uwarki ke? Satomi abun wasa ne a garin nan?
Kai.
Ba maganar wani wai mu Ba maganar mu.
Dan kusun uwarki.
Me za ta ce mana? Me za ta ce?
Za mu je.
Sai kin je gaban shi, kin je.
Zan je in ba shi haƙuri.
Yaushe za ki je?
Yaushe kake so in je?
Don kusun uwarki. Mu za kan Satomi ba, mun ba da jinin mu da rayuwar mu ba. Bari ki jin fada miki. Duk wani namiji wanda ya kai namiji ba a ranar sa Allah ƙarya ke. Dan gusun uwarki.
Ni ma wallahi ba fita ba. Har yanzu ai muna tare ai.
Magana kuna
Har yanzu muna tare ai.
Duk abin da Satomi ya miki, dan uwarki Badila, uwarki Badila ya isa uwarta, ubanki ya ci uwarki. Satomi ubanki Badila, duk abin da Satomi ya miki da hankali kuwa zan sa uwarki Badila, 'yar iska dubi ya isa ki ma rashin kunya na banki ya ci uwarki ma Satomi ya ci ubanki Badila. Duk wanda da ki kira da hankali kuwa zan sa kashe ki ba. Shegiya kawai, 'yar iska dubi iska, kin yi ma rashin kunya na barki. Ki zo ki ma Satomi rashin kunya garin nan. Duk wanda da ki wa reporting a garin nan ki bar. Shegiya kawai, 'yar iska iska.